Wannan dai shi ne karo na takwas da jami'ar gwamnatin tarayya da ke nan Gusau ta gudanar da bikin baiwa sabbin ɗalibai rantsuwa tun bayan kafuwarta kimanin shekaru 9 da suka gabata. Jimillar ɗalibai 1,945 dai ne jami'ar ta baiwa gurabun karatu don yin nazarin kwasa-kwasai daban-daban a shekarar karatu ta 2021 zuwa ta 2022, daga cikin mutane 3,978 da suka nuna buƙatar samun gurabun karatu a jami'ar a wannan zango.
I solemnly undertake and swear.
Mataimakin shugaban jami'ar, Farfesa Mu'azu Abubakar Gusau, wanda ya baiwa sabbin ɗaliban rantsuwa bayan da shugabannin tsangayoyinsu daban-daban sun gabatar da su a hukumance, ya ce tsangayar kwasa-kwasan kimiyya ita ce ke da kimanin kashi 60 daga cikin 100 na adadin sabbin ɗaliban da jami'ar ta ɗauka, daidai da ƙudurin gwamnatin tarayya na haɓaka wannan ɓangare. Ya taya ɗaliban murna tare da horonsu da su mai da hankali ka'in da na'in ga karatunsu, su kuma yi biyayya ga dokokin makarantar sau da ƙafa, kazalika su farga game da sha'anin tsaro. Wasu daga cikin sabbin ɗaliban sun zanta da labaran NTA cike da karsashi.
Gaskiya I'm so happy da Allah ya nuna min wa rana, kuma ina roƙon Allah ya nuna min ranar da zan gama.
Kuma in Allah da za mu daure mu yi karatu domin mu taimaki kanmu, mu taimaki 'yan uwanmu.
Tuni dai sabbin ɗaliban suka soma gudanar da harkokin karatunsu gadan-gadan. Jamilu Ibrahim Gusau.